Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Dausayi TV Channel, wanda Bilkisu Ibrahim wato Bilin Abdul ta rubuta muku shi, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Ba mu san abin da ya faru ba, muka ji 'yan gidanmu suna ƙananun magana da safe. Wai girkin jiya na dare da maman Siya Hamid ta yi sai asararsa aka yi. Girkin ya yi ɗanye ya ƙi dahuwa, kuma a gas ta yi girkin bare a ce icen ya bata matsala. Gashi kuma normal gas ɗin yake aiki. Muna cikin yi masu Ayan shirin school muka fara jiyo hayaniya. Sai da muka gama musu shirin sannan muka fito. Charko-charko muka iske 'yan gidanmu yayin da maman Siya Hamid ke ta zabga masifa. Tana faɗa ma abbanmu wai mu ne muka mata kwari, shi yasa jiya abincin ya yi mata ɗanye. Dan ta hana mu abinci kuma gashi yanzu ma ta saka doya a mai ta ƙi soyuwa. Ni dariya ma ta so bani wallahi. Wai mu ne muka yi mata kwari, to meye kwarin ne ma da take magana a kai? Dan ni ban ma san shi ba. Maganar abbanmu ta katse min tunanina. ‘'Yan biyu na, ku zo nan na ji kun ji? Ƙarasowa muka yi kusa da abbanmu har su Ayan ya kalle mu cike da kulawa. Haba ‘'yan albarka, me ke faruwa haka? Cike da rashin fahimta na ce, Abba a ina? Haba twins ɗin Abba, ba ku ji mai mamanku take faɗa ba? Abinci ya mata ɗanye jiya da yau. Amma Abba, dan abinci ya yi ɗanye kuma sai a ce mu ne? Ka ga fa jiya muna ma asibiti ba mu ci abincin dare ba a gida. Da rana ma mama hana mu ta yi, ta ce innar mu ta tafi da kason mu asibiti. Haka muka dawo muka iske su Aryan suna jin yunwa. Sai Munubiya ce ta mana girki, kuma ta yi ta kai mana. Kuma ta yi ta kai mana asibiti. Ni wallahi Abba ban ma san wani kwari da suke magana a kai ba. Wannan ai camfi ne, tun kuma zamanin da aka bar sa. Camfin uwarki, ku ji min munafukar yarinya. In ba ku ne kuka yi muguntar ba, uwar waye ya yi? To wallahi a hirɗinku ba 'yan biyu ba ko 'yan 10 ne ni ubanku zan ci a gidan nan. A fusace Abba ya ce, to ai gani, sai ki zo ki ci ko? Ai gaskiya ma yarinyar nan ta faɗa. Wannan camfi ne kawai, dan abinci ya yi ɗanye sai kuma a fassara shi da wani abu daban. Haba dan Allah, sai ka ce wata mara ilimin addini, kar na sake jin wannan magana, in ba haka ba ran kowa zai ɓaci ne a gidan nan. Yana gama faɗa ya bar wajen. Mu ma ganin haka muka tasa su Ayan gaba muka koma. Duk da na kasa fassara me mama ke faɗi hakan ya min daɗi. Ko ba komai dai ya Allah ya mana sakayya da hana mu abincin da ta yi mu da waɗannan ƙananun yaran da ba su da alhakin kowa. Yanzu ma Munubiya ce ta dafo mana indomi muka ci, sannan ta zuba musu Ayan a kulolinsu na makaranta. Suna tafiya mu ma muka yi shirin tafiya school. Ba mu tsaya jiran sauran ba muka yi gaba saboda za mu biya ta asibiti. Kuma mun san a cikinsu babu mai bin mu. Har mun fita sai ga Fauziya ta biyo mu, ita ma za ta je ta duba Fina ɗin. Alhamdulillah mun ma tarar har an sallame su suna ta shirin tafiya gida. Muka ma Fina sannu, ta amsa tana fara'a da tambayar mu ya makaranta. Muka ce ga ta nan za mu tafi. Ba mu fi minti 30 ba muka fito, Fadil ya ɗauke su mu kuma muka wuce school. A mota Munubiya take ba wa Fauziya labarin ganin Galadima da muka yi jiya a asibiti. Ko sau ɗaya ban saka musu baki ba har muka sauka. A wannan karon har maman Siya Hamid ta gama girkinta na kwana 2 asarar abinci aka yi ta yi, don kullum ɗanye yake mata. Hakan ya sa ta yi ta sakin habaici a gidan ita da muƙarrabanta irin su Momi Hadiza. Maman Fauziya ta sanar ma innar mu komai tun ran da ta je duba Fina a gidan Mama Rabi'a. Don haka innar mu ta yi kunnen uwar shegu da su, tamkar ma bata san da ita suke ba balle ta nuna ta ma fahimci zancen nasu. Inna Roma ta zo ta yi tata tsiyar son rai, ta bi duk ta zage mu da cin mutuncin innar mu. Ko ma fitowa innar mu bata yi ba, har Inna ta gama ta fice matan gidan na jin daɗi. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya yau da gobe kayan Allah, har gashi azumi ya rage saura kwanaki 3 kacal a fara. Don haka musulmai na ta shirin tarbar wannan wata mai tarin albarka da falala. Kasuwanni sun cushe saboda yawan hada-hada. Duk da 'yan kasuwa sun yi tsiyar tasu ta ƙara ma abinci kuɗi. Maimakon su sassauto bayin Allah su samu sauƙi, Allah ka shirya 'yan kasuwarmu su bar wannan hali dai. A ɓangaren gidanmu ma iyayenmu maza duk sun yi shiri don dukkan wani abun buƙata an tanade shi. Sai abin da ba a rasa ba da zai iya lalacewa idan an ajiye. Wannan an bar sa yayunmu maza su ringa yo cefanensa kullum kamar yadda aka saba. Ita ma Innaro an ajiye mata dukkan abin da za ta buƙata. Duk da kullum daga gidanmu ake kai mata abinci safe, yamma da dare, kuma dole ne kowane ɓangare sai sun kai nasu.
Mu ma a ɓangaren mu mun yi dukkan namu shirin, duk da abin zai haɗe mana da zuwa makaranta. Hakan ya sa nake tausaya. Gashi ana tsula rana mai zafi kuma. Alhamdulillah, yau ta kasance Alhamis. Kuma yau ne ake saka ran ganin wata a tashi da azumi washegarin Juma'a. Har zuwa 9 PM kunnen kowa na ga rediyo da talabijin. Jira kawai muke mu ji sanarwa daga Sarkin Musulmai. Sai wajen 9:30 sannan aka sanar da ganin wata. Duk wani musulmi yana cike da ɗokin fara azumin watan Ramadan da za mu shiga goma ta marmari, in ji Hausawa. Tun a lokacin duk muka ɗauki niyya, kasancewar girkin innanmu ne ta yi shirin tafiya ɗakin abbanmu, mu ma ta ce mu kashe TV mu je mu kwanta kar a tada mu da asuba kuma mu zo muna ƙunƙuni. Ba don mun so ba muka kashe muka je muka yi shirin barci muka kwanta da addu'a a bakunanmu. Ai ko da asuba da ƙyar innarmu tea kawai muka sha ma, dama mu ba ma sahur da abinci ni da Munubiya. Gara ma ita wani lokacin takan haɗa da kunu ko fura. Ba mu kwanta ba sai da aka yi sallar asubahi. Still kwanciya muka kuma yi. Sai 8 innarmu ta tada mu, kasancewar yau sai ma 10 muke da lecture kuma za mu fito 12 ne. Tun kan aje da nisa azumin ya fara gara ni, da ƙyar na daure aka kammala lecture muka fito, amma ba don na fahimci komai ba ni dai yau. Su Munubiya sai dariya suke mini wai raguwa, ni dai ban kula su ba. Burina kawai na ga mun isa gida na kwanta. Tun da muka dawo school na zube a falo ƙasan kafet, ban sake sanin duniyar da nake ciki ba. Sai da Munubiya ta tada ni na yi sallah. Ashe har su Ayan sun sauko masallaci ma ina ta sallar ma da ƙyar na yi ta a tsaye, ina kammalawa na kuma kwanciya. O ni Aisha, wai Munaya me kike son mai da kanki ne? Yanzu azumi kike ma langaɓe-langaɓe haka? Sai ka ce yau kika fara azumi a rayuwarki? Allah innar ba za ki gane ba. Ni dai Allah ya sa a kira sallah da wuri. Munubiya da su Ayan suka saka min dariya. Anti, yanzu ba ƙarfe 2 ma, sauran kusan awa 5 da wani abu a sha ruwa. Aryan ya faɗa yana dariya. Harara na dalla masa ina faɗa. Allah in baka rufe min wannan bakin naka mai gajerarrun haƙora ba za ka daku ne. Dan ƙaniyarka kai ba yanzu ka gama loda ma cikinka abinci ba. Anti, ni ma fa dan innarmu bata tada mu ba ne ba kawai, amma insha Allahu gobe za mu yi ko Ayan. Cikin zumuɗi Ayan ya ce, i mana, mu ma za mu yi bros. Kuma wallahi yaro bai isa ya karya shi ba. Gara ma kar ku ɗauka. Munubiya ta miƙe tana dariya, am innar mu, bara ki ga na je na fara rage aikin. Me za a yi? Ki fere doya kafin na fito. Munaya, tashi maza ku je, ke kuma ki gyara kayan miya. Wayyo innar mu, ki tausaya min mana. Mu kuma mu kashe kanmu tunda ba ma azumin ko? Cike da gatse ta yi maganar. A'a innar mu, bara na je ko daga zaune ne sai na yi. Ki ma yi daga kwance, raguwar banza kawai. Ai mijinki ya shiga uku, wataran sai ya dawo aiki baki gama abinci ba. Baki na tura gaba sannan na fita. Mun rage aiki sosai kafin la'asar. Sai bayan sallar la'asar ɗin 'yan matan gidanmu suka shishigo kicin ɗin kamar yadda aka saba. Dama duk shekara gaba ɗaya muke haɗuwa a kicin ɗin ɓangaren mu a yi abincin buɗe baki. Sai dai saboda muna da yawa akan yi timetable saboda a rarraba kowa da ranar da zai taya mai aikin ranar. Da yake aikin yawa ne, dandanan muka kammala kafin 6. A can tsakar gida aka shimfiɗe manyan tabarmi bayan an tsaftace wajen. Duk azumi gaba ɗaya muke haɗuwa a sha ruwa dama a nan. Kafin matar Hamid ta rasu har ita ma a nan suke zuwa su yi buɗe baki. Bayan mun haɗu mun gama shirya komai, kowa ya nufi ɓangaren sa ya watsa ruwa kafin a kira sallah. Dole ne ka ga jama'ar gidanmu a ranar mu burge ka. Babu faɗa babu hantarar juna. Yau kowa azumi ya gama cin ƙaniyarsa. Kasancewar babu wuta, ya Kamal ya zuba fetur a jan ya tada. Kowa ya yi wanka sai ya yi shirinsa. Kowa ya yi wanka sai ya yi shirinsa da alwala ya dawo tsakar gida ana jiran kiran sallah. Yara da ba su yi azumi ba ne ba suke ta shargallansu a tsakar gidan. Yadda na zube a tabarmar tamkar mara ƙashi ya saka ya Shafi'u faɗin, "Kai ke kam an yi raguwar yarinya wallahi. Na san dai Munaya ce don Munubiya ta fi ki jarumta." Dariya waɗanda ke wajen suka yi, ya Nasir ya ce, "Gaskiya mijinki ya ga banu. Yo idan ya yi wasa dai ba zai dinga cin abincin buɗe baki ba a gidansa." Cikin dariya Anty Hauwa'u ke faɗin, "Sai ya ɗauka mata 'yar aiki ai." Carab Maman Safara'u ta amshe zance. Yo ba sai idan mai halin ɗaukar 'yar aikin ba ne? Ana fama da masarar tuwo da shinkafa a jajiɓo mai aiki? Gurin tsit ya yi kamar ruwa ya cinye mu. Da alama kowa bai ji daɗin furucin na Maman Safara'u ba. Sai Maman Siya Hamid ce ta yi dariya ita da Momi Hadiza. Ganin abin zai koma cin zarafin juna sai Maman Fauziya ta ɗauko wani zancen. Daga nan aka koma hirar ɗinkin sallah.
Babu daɗewa ma aka kira sallar magariba. Cike da ɗoki kowa ya fara ƙoƙarin cin dabino. Tab, ai ni kam ban da ni, tuni na ɗebi ruwa mai sanyi na fara sha, don shi ne babban burina. A gida muka yi jam'i, Baba ƙarami ya ja mana limanci. Daga nan kuma kowa ya maida hankalinsa wajen buɗe baki, har da Sajiya Innaro. Ta yi kane-kane ita masu gidan 'ya'ya. Ko da wasa daga mu har innar babu wanda ya shiga sabgarta. Gudun gwalesa, har aka gama lafiya muka gabatar da sallar isha'i da amsham. Daga nan aka ɗan taɓa hira, kowa ya haɗa kan 'ya'yansa zuwa ɓangarensa. Haka muka ci gaba da gudanar da ibadar azumin watan Ramadan tun ina ragwantaka har na fara daurewa. An gama goman farko an shiga ta biyu, wato goma ta wuya. Gaskiya na ɗan wahalta a tsakanin, ga makaranta ga aikin gidanmu da baya ƙarewa, ko wanke-wanke ma ya ishe ka, duk da haɗuwa ake yi ana yi kuwa. Azumi yana 13 aka kawo kayan sallar mu, an baje su tsakar gida kowa ya zaɓa, kala uku-uku ne dama duk shekara. Atamfa, shadda, lace, sai kuma iyayenmu mata su ƙara mana gwargwadon abin da Allah ya hore musu. Muna da telolinmu masu mana ɗinki iya 'yan gidanmu kawai, shi yasa ba mu da matsala. Washegari kuwa suka zo suka gwada mu, kowa aka saka sunansa a jikin kayansa da style ɗin da za ta zaɓa. Da style ɗin da ta zaɓa. Innarmu ma sun saya mana ita da Mama Rabi'a. Dan tun makon azumi an kammala mana ɗinkunan mu, mu da Safina. Innarmu tana business ita da Mama Rabi'a. Shi yasa duk wani abun kwalliya na 'yan mata ba ma rasa shi. Duk da dai 'yan gidanmu suna mana ɗagawa sun fi mu komai, saboda danginsu masu kuɗi ne, suna ganin kayansu sun fi namu tsada. Hakan bai taɓa damun mu ba, don a ganina duk sutura sunanta. Yawan kuɗin na wani bai ɗaɗa ni da ƙasa ba, to bare ma Munubiya da babu ruwanta. Ana cikin haka muka shiga goman ƙarshe na azumi, goma ta ɗokin sallah kenan. Ranar wata weekend yayanmu maza suka kwashe mu domin zaɓo takalma da sauran tarkace na kwalliya. Dama duk an kai yaran su ma kowa ya zaɓo. Mu matasan 'yan matan muka rage da kuma yayyenmu su Anty Kalisa. Plaza ce babba mai kyau da burgewa, kayansa na manya ne amma yayyenmu da yake suna so mu fito suka kai mu can. Saɓanin da da ake kai mu kasuwa kamar sauran yaran. Su Anty Kalisa ne kawai ake kawowa nan saboda su ne manya 'yan mata, to yanzu mu ma mun shigo layi. Sosai muka rikice da tsarin wajen, takalma ne 'yan waje waɗanda duk inda ka yi taku sai an kalle ka, an san ka gama isa. Har da bags, kayan make-up, turarurruka da dogayen riguna irin su Arabian gowns, gyalulluka da kayan 'yan kunne, ƙananun kaya na garari na mata da na maza. Kai, ina ga babu abin da za ka zo baka same shi a wannan plaza ɗin ba kam. Lallai an narka dukiya a wannan waje. Ko plazar wane ne? Oho, mun ga dai sunan plaza ɗin Birnin Gayu. Lallai kuwa ta ci sunanta Birnin Gayu, cewar Anty Ramla. Halimatu ce ta ce, wallahi wannan a ce plaza ɗin mijina ce, to ba zan maimaita kaya sau uku ba. Haka ma waya duk wata za a dinga canza min. Dariya ta ba mu, don haka muka shiga darawa kuwa kowa ya ɗauki abin da yake so gwargwadon iko. Yayunmu suka biya da kuɗin da su Abba suka ba su, sannan suka cika mana da nasu kuɗin. Kowa ya fito cikin farin ciki muna jera musu godiya. Mun ɗauki pictures sosai a wajen kuwa. Muna tafiya a mota nake cewa ya Anas, dan Allah wai plaza ɗin waye wannan? Ai plaza ɗin ta babban ƙwaro ce ƙanwata. Plaza ɗin Galadima ce. Shiru dai kamar ban ji shi ba, dan jin sunan wanda ya ambata. Ina da tabbacin kuma wannan mai girman kan tsiyar yake nufi kenan, yayin da 'yan uwana suka ruɗe da firar Galadima. Ɗan tsaki na ja na ce, ashe ma na mai shegen girman kai ɗin nan ne. Kusan a tare suka ce, ke a ina kika san shi da har kika san yana da girman kai? Shiru na musu, sai Munubiya ce ta shiga ba su labarinsa da haɗuwar da muka yi a asibiti. Ai kam duk sai suka bi suka rikice har da masu fatan ya zame musu mijin aure. Ban san me yasa duk hirar tasu ta ƙuntata min ba. Ta bani haushi, sai na maida hankalina ga kallace-kallacen jama'ar da ke ta kai kawo a kan titi. Har muka je gida suna hirar Galadima su da su Ya Hamid da ke ba su labarin halayen kirki na Galadima ɗin. Wai kuma ba shi da girman kai kamar yadda na faɗa. Kawai dai don ban fahimce sa ba ne ni ma. Kawai jin su nake yi amma ba don na yarda bai da girman kai ba. Tunda da idona na gani ba labari aka bani ba ehe. Innarmu ta yi mamakin waɗannan kaya, don haka ta kasa haƙuri har ɓangaren samarin gidanmu ta je ta musu godiya da fatan. Ta yi musu godiya da faɗin ɗawainiyar ta yi yawa ai, ga hidimar biki na tunkaro su. Sun ji daɗi sosai akan hakan da innarmu ta yi.
Ko ba daɗi kowa ya alkhairi yana so a nuna jin daɗi kuma a masa godiya. Suka ce ta yi haƙuri, ai ƙannensu ne. Idan ba su mana ba wa zai mana? Da samari su zo suna mana hidima su lalata mana rayuwa, ai gara su su mana su kare mutuncinmu. Sosai innarmu ta ji daɗin furucinsu, don hakan ya nuna cewa su ba su ɗauki halayen iyayensu mata ba na raba ɗayan biyu. Sallah na ta gabato mu yayin da aka fara 'yan kintse-kintse na shirin bikin sallah. Masallatai na ta rufe tafsir, haka ma gidajen rediyo da na talabijin. Yau ake saka ranar ganin wata, don haka kowanne gida za ka iya jiyo ƙamshin miya da na nama har ma da kayan snacks. Mu ma a gidanmu kusan hakan ne ta kasance, don kowane ɓangare suna ta hidimarsu. Yau ko buɗe baki ba kowa ya samu zaman yinsa ba. Mu ma muna namu ɓangaren muna taya innarmu ayyukanta. Da yake kowa yana miyarsa ne, da safe a haɗu a yi tuwo da masa da shinkafa. Haka muke haɗa kalolin abinci iri-iri saboda yawan jama'a da gidanmu kan tara a ranar sallah. Abokan yayunmu maza, abokan su abbanmu da wasu dangin iyayenmu mata. Har wajen ƙarfe 10 muna ta aiki, sai kuma a lokacin ne muka ji ana sanar da ganin wata. Nan fa yara suka shiga murnar gobe sallah. Mu ma kanmu manyan murnar muke yi. Ba don mun kammala aiki ba muka kwanta. Washegari tun kiran sallar farko aka tada mu muka fara aiki. Sai wajen 7 muka samu kanmu. A gurguje muka fara wanka da shirin tafiya idi. Duk shekara dama 'yan gidanmu a masallacin da sarki yake sallah mu ma muke yi. A gurguje duk muka yi ta fitowa saboda hon da yayyenmu suke ta mana. Yara an ɗura su a school bus ɗinsu na makaranta. Yayin da mu kuma muka rarrabu a motar yayunmu da ta su Abba da suka bayar, tunda ba kowa ke da motar ba a cikin yayyen namu. Daga ni har Munubiya cikin shigarmu muke iri ɗaya tamkar yadda muka saba a koda yaushe. Daidai da kwalliyar ma iri ɗaya ce a fuskar mu, komai namu mukan yi shi iri ɗaya ne. Wannan ya saka ake gaza bambance mu a koda yaushe. Mun isa filin Idi inda muka tadda shi damƙar da jama'a maza da mata, wasu har da iyalansu, kamar yadda mu ma muka taho baki ɗaya har su innarmu. Mu mata muna ɓangaren mata yayin da mazan suka yi nasu ɓangaren. Huɗubar da aka gabatar ta zamo mana mai ratsa jiki da ɓargo. Malam ya yi ta cikin tsantsar Larabci yayin da wani malamin ya fassara a cikin harshen Hausa saboda marasa jin Larabci. Daga nan aka gudanar da sallar Idi kamar yadda addini ya koyar. Haɗa kan yaran muka shiga yi gudun kar su yi wani waje, sai dai hakan ba ta samu ba. Don an nemi Kamal da Hanif an rasa. Nan fa muka shiga bulayin neman su. Duk mun rikice, ga shi Baba ƙarami da Abba sai faɗa suke wai sakacin. Tamkar zan kifa haka nake tafiya da sassarfa ina kalle-kalle. Ban ankara ba na ji na ci karo da abu. Tun kan in kai idona kansa ƙamshin turarensa ya bugi hancina. Da sauri na ware manyan idanuna bisa kamilalliyar fuskarsa da ke ɗaure babu alamar ya san miye ma dariya. Janye idona na yi cikin fargaba da faɗawa kogin tunani. In ban manta ba irin wannan ƙamshin na ji a asibiti wajen wanda aka kira Galadima a wancan ranar da Fina ba ta da lafiya. Cikin yanayin tantama na maida idona na ɗan saci kallonsa. Tsaye yake ƙyam tamkar dutsen da aka dasa waje ɗaya, idonsa a kan wayarsa da ke ƙasa a tarwatse, wanda ina da tabbacin karon da muka yi ne ya saka wayar faɗuwa. A rikice na ce ya salam tare da durƙusawa na fara harhaɗa wayar. A hankali ya durƙusa kamar yadda ni ma na yi, ya ɗora hannunsa a kan wayar da nake ƙoƙarin saka ma batiri, ya zare ta daga cikin hannuna. Bugun zuciyata ya ƙaru saboda tsoron gashi ya ƙi cewa uffam, na san ni ce da laifi. Kafin na ankara ya sake ɗora min wayar bisa hannuna ya miƙe ya bar wajen. Sororo na bisa da kallon mamaki da al'ajabi. Sanye yake cikin farar shadda ƙal, wando da riga har da malum-malum. Ya murza hular nan da ake kira minista baƙa a kansa. Takalminsa da agogonsa duk baƙaƙe. Duk da ba wani ƙare masa kallo na yi ba fuska da fuska, na san tabbas ya yi kyau. Kayan sun maida shi wani babban mutum. Ajiyar zuciya na sauke saboda ya ɓace ma ganina. Na bi wayar da ya bar ni da ita a hannuna da kallo. To me yake nufi da hakan? Ba ni da mai bani amsa, don haka na ci gaba da haɗa wayar. Sai a lokacin na lura da SIM card ɗinsa da ke kan wayar ya cire. Jujjuya wayar na shiga yi cikin tafin hannuna. Waya ce mai azabar kyau, ga ƙamshin turarensa ya manne jikin wayar tamkar ita ma ana fesa mata ne. ‘Yar tsagewa ne ta yi kaɗan daga gefe, amma daga haka ni ban ga wata matsala ba. Kenan yana nufin ko yaya waya ta tsage a hannunsa ta tashi aiki a gare sa? Nan ma babu mai bani amsa ta.
Cikin maƙoshi na furta, to wane ne wannan ɗin shi kuma? Galadima? Na ji wata murya ta faɗa a bayana. Cikin hanzari na jiyo don in ga mai bani amsar tawa, wayam na ga babu kowa, sai alamar giftawar mutum mai jajayen kaya. Goshina na dafe ina mai rintse idanuna cike da mamaki na ce, kenan shi ne wanda ya ba ma Fina jini? Galadima? Na faɗa a cikin buɗe idanuna ina bin inda ya bi da kallo tamkar zan sake ganinsa. A hankali na kuma furta, Galadima? Galadima kuma? Na jiyo muryar Safara'u a baya. Da sauri na cusa wayar cikin hijabina na miƙe. Kallonta na yi cikin basarwa na ce, ya an gansu ne? Ta ce, i mana an gansu tun ɗazun sai kuma aka koma neman ki. Me ya faru na ji kina kiran sunan Galadima? Ɗan guntun tsaki na ja na ji wasu ‘yan mata ne suna faɗin wai ina za su ga Galadima tunda an ce ya zo sallar Idi, shi ne ni kuma nake maimaita sunan Galadima saboda takaicinsu. Dariya Safara'u ta yi, ke ‘yar uwa kar ki ga laifinsu wallahi, ko ni zan same shi sai na bar Sadiq. Wallahi. Ko ni zan same shi sai na bar Sadiq wallahi. Yanzu fa ni ma ake nuna min shi, dama haka ya haɗu. Wayyo Allah, yau na ga tsantsar gwanzartakar sarauta a jikin bawan Allah nan. Tafiyarsa ma kawai abin kallo ce, ina ga kuma ya yi magana, kai Allah ya kai damo ga harawa. Baki kawai na taɓe ba tare da na gama jin ƙarshen zancen nata ba na yi gaba abuna da mamakinta a raina. Wai za ta iya barin Sadiq. Sai ka ce ba akan Sadiq ɗin ba ne aka so cin zarafina da innarmu. Amma yanzu saboda ta ga wanda ya fi shi bakinta yake furta haka. Da gudu Safara'u ta biyo ni, kusan a tare muka ƙarasa inda motar mu ta tsaya. Ya Hamid ya fara zagi na akan ina kuma na je na tsaya. Haƙuri na bashi muka shiga mota kawai, dan na san shi ma ɗin masifaffe ne kamar su abbanmu. A mota ana fira amma ni tunanina yana kan haɗuwarmu da Galadima ta yau. Ga mamakin wayarsa da ya bari ya tafi a hannuna ba tare da ya ce min uffam ba. Kai wannan bawa yana ji da ƙasaita da mulki. Har muka isa gida bakina bai iya furta komai ba a cikin hirar tasu. Mun tarar su innarmu har sun huta su. Yara kam sun ma fara cin abinci. Ban zauna falo ba kamar yadda Munubiya ta yi, sai na zarce bedroom ɗinmu. Na ɓoye wayar sannan na cire hijab ɗina. Na shiga bathroom na wanke hannuna gudun kar wani ya ji ƙamshin turaren, sai na dawo falon. Tuni gidanmu ya kacame da hayaniya, Munubiya ta zuba mana masa da fankasau za mu fara ci Aisha da Fina suka shigo da gudu. Juna muka rungume muna murnar ganin su. Ya Fadil and ya Marwan su ma suka shigo, sai Mama Rabi'a da ke take musu baya tana riƙe da hannun Ahmad. Nan mu ma muka kacame da farin cikin ganin 'yan uwanmu waɗanda ba mu da kamar su. Innarmu ta baje mana abinci da kayayyaki da dama don su duk ta tanade su. Sai maƙwabta da suke gaisawar arziki su ma duk ta ba da an kakkai musu. Ba mu san hidimar da kowa ke yi a nasa ɓangaren ba, mu dai namu muka sani. Aisha ta kawo bakinta saitin kunnena, a hankali ta raɗa min, "Sweet sister, wallahi ƙamshin turaren Galadima kike yi. Kin san har abada ba zan mance ƙamshin nan ba." Cikin dakiya na ɗago kaina na kalle ta tare da ɓalla mata harara. Aisha, wallahi ki kiyaye ni. A'a, ƙamshin turaren sarki kika ji ba na Galadima ba ƙarewa. Dariya ta sanya har da riƙe ciki, ni kuma na tashi na canza waje ina mamakin Aisha mai gani har hanji. Duk da wanke hannuna da na yi sosai amma a ce wai har yanzu ana jin ƙamshin turaren. Kai shi kam wannan da wane mayen turare yake aiki haka? Wajen 12 muka fito domin zuwa kallon sarki da zai wuce yi ma gwamna barka da sallah. A wannan karon tafiyarmu daban da ta 'yan gidanmu, don mafi yawancinsu duk sun fice gidajen kakanninsu, ta can masu ra'ayin zuwa su ma za su je. Mu kuwa mu da su ya Marwan muka tafi. A cikin gari duk inda ka kalla jama'a ne ke ta kai kawo, musamman yara da 'yan mata da samari, kowa ya ci kwalliya ta kece raini da garari. Yo dama ai an ce ba a zaɓar budurwa ran sallah. Saboda duk ƙazantar mutum ranar sai ka same shi cikin tsafta da gayu. Duk da akwai rana hakan bai hana mu jeruwa ba domin kallon wucewar mai martaba sarkinmu da jama'arsa. Masu busa algaita da kiɗan taushi ne suka fara wucewa, sai kuma ga tawagar sarki na biye. Tawagar sarki na wucewa sai ta Galadima, kamar yadda muka ji wasu gungun samari na faɗar cewa ga Galadima nan. Kowa ya san dama tsarin haka yake, daga sarki sai shi. Ɗaga idanuna na yi don son sake ganinsa a karo na biyu. Yanzu kam ya canza shigarsa zuwa milk colour ɗin jamfa da wando na lallausan yadi, wanda aka ƙawata shi da ɗinkin sirfani na ainihin gidan masu sarauta. Ya ɗaura brown na alkyabba mai kwalliyar milk colour. Haka ma rawaninsa da ya zagaye fuskarsa ya kasance milk ne. Takalminsa half cover masu lanƙwasa daga gaba irin na sarauta, su kuma brown.
Yanzu kam fuskarsa ɗauke take da ƙasaitaccen murmushi mai kama da an masa dole. Hannunsa ɗaya da yake ɗaga ma mutane yana ɗaure da farin agogon azurfa, sai zobe biyu a yatsunsa, na tsakiya wanda nake kyautata zaton azurfa ne su ma. Nan fa su Aisha suka fara ɗaukar sa hotunansa a wayoyinsu. Tsaki na ja ina hararar su. Wahalallu kawai. Da ma kanku kuka ɗauka ya fi ku ƙare wajen ɗura hotunan wanda bai ma san da zaman ku ba a wayarku. Kafin cikin su Aisha wata ta bani amsa, wasu 'yan mata da ke kusa da mu, ɗaya ta karɓe da faɗin, "Ke 'yan mata, kama kanki, ko dai ke ma son nasu ne ya kai ki ga kishinsa?" Wata wawuyar harara na buga mata, ke kuma shashasha wa ya sako bakinki, ka ji min ballagaza kawai. Uwar meye abin so a jikinsa da har ya isa a yi kishinsa? Ke dai da baki san inda ke miki ƙaiƙayi ba, ai ta dakon wahala. Dan na kula ke a matan ma siffar mata maza Allah ya yi ki. Gaba ɗaya suka taso min da masifa tamkar za su cinye ni ɗanya ita da ƙawayenta. Ya Marwan da ke zaune saman mota a bayanmu duk yana sauraron mu. Ya ɗago kai ya kalle ni. Ya san tabbas Munaya ce. Baya buƙatar ƙarin bayani ko tambayar wace ce ita tunda ta nuna halin nata. Ya ce, "Ke Munaya, zo ki shige mota." Na san halinsa sarai, baya wasa da mu. Cikin tuntsura baki gaba na zo na shige motar na zauna, amma sai na bar ƙofar a buɗe ƙafafuna a waje. Bani da buƙatar ci gaba da kallon kuma. Don haka na buɗe data na shiga chat kawai, ina cika ina batsewa. Masifa na cin raina. Gashi kuma an hana ni amayar da ita. Sai an taya ma ya Marwan harara nake yi ta gefen ido, bai ma san ina yi ba. Gaba ɗaya ma sai na ji da ma ban zo kallon hawan ba. Ko da muka bar nan ba gida muka koma ba, yawo ya Marwan ya yi ta yi da mu gidajen dangin babansu. Ba mu ne muka dawo gida ba sai magariba, kowa ya yi tiɓis da gajiya. Mun tarar innarmu da Mama Rabi'a suna ta shan hirarsu ta zumunci. Sai kusan 10 suka bar gida. Washegari mu ma a gidan su Mama Rabi'a muka yini har innarmu. Ko da yake ma fitar mu muka yi ni da Munubiya. Ni da Munubiya, Fina, Aisha muka bar su su mama a gida da su Aryan. Yau ma mun zaga gari sosai don Aisha ta kira mana wani saurayinta ya zo ya kwashe mu. Yau ma mun je mun ga hawan sarki da la'asar, sai dai yau babu Galadima a tawagar. Hakan bai dame ni ba don na ma manta da lamarin sa ne. Kwanaki kusan 5 zuwa 7 muna shan shagalin sallah. Mun sha yawo tamkar ba mu da mafaɗi, mu da su Aisha. Sai Fauziya da kan bi mu wani lokacin idan ba su fita ba da mamarsu su ma. ‘Yan matan gidanmu kowa sabgar gabansa ya yi, rana ɗaya ne muka fita gaba ɗaya domin gaida dangin su Abbanmu da Inna ta kafa ta tsare akan sai mun je. Wai su Anty Ramla sun yi musu sallamar aure. Kwanaki 10 cif da gama bikin sallah muka koma makaranta. Haka rayuwa ta ci gaba da shuɗawa, yayin da 'yan gidanmu ke ta shirin bikin 'ya'yansu. Shiri ake yi babu kama hannun yaro, kowa burinsa a ce 'ya'yan ɗakinsa su ne stars kuma sun fi kowa komai. Sati 3 kacal bikin ya rage, an kawo lefe daga gidan Sanata Halliru, akwatuna 24, Siyama 12, Zara 12. Ai ranar mun sha kallo na al'ajabi wajen maman su ya Hamid da Momi Hadiza. Habaici da gugar zana da burga kowa ya sha shi, har dai abin ya ƙure maman su Halimatu da maman Safara'u suka tanka musu. Kafin ki ce me gida ya gama kacamewa da hayaniya, kowa yana yaɓa ma kowa magana. Sai da suka gama cin zarafin junansu sannan suka yi shiru bisa tsawatarwar Baba Ƙarami da yake yana gida a lokacin. An bar maganar ne kawai amma ba don ta ƙare ba. Mu dai a ɓangaren mu ma innar mu hana kowa fitowa ta yi, da yake weekend ne. Su ma sauran duk an kawo nasu lefen. Anty Rahaima, Ramla, Hauwa, sai Anty Kalisa. Su ma dai alhamdulillah. Komai sai dai maƙiyi, duk da ba su kai na su Siyama ba gaskiya. A wannan karon ma dai sai da aka yi 'yan gulmace-gulmace a gidanmu. Amma ba su bari ta fito sarari ba. Su ma su ya Hamid aka kai nasu lefen gidajen matan da za su aura, shi da ya Shafi'u da ya Nasir. Su ma iyayenmu sun yi ƙoƙari wajen haɗa musu lefen girma. An kai kuma kowa na son barka. Tun bayan gama kai lefe gidanmu ya kuma ɗinkewa da kuskus na gutsuri tsomar gidan yawa. Kowa yana gulmar kowa akan a ga wace rawar za a taka. Su biyar masu aurar da 'ya'yan. Maman su ya Hamid za ta aurar da 'ya'ya uku, Ya Hamid, Anty Kalisa da Zara. Sai maman Halimatu za ta aurar da Anty Hauwa'u. Sai Momi Hadiza za ta aurar da Siyama da Anty Raihan. Mama Ruƙayya kuma za ta aurar da ya Shafi'u da ya Nasir. Maman Safara'u kuma Anty Ramla.
Innarmu da Maman Fauziya ne kawai ba za su aurar da kowa ba, don haka suka zama 'yan kallo sai idan mazajensu sun saka su a cikin shawara ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.